وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على منواله إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu daraja a wannan unguwa ta Mafoni, a wannan birni na Maiduguri, a wannan jiha ta Borno, da ma duk inda muke, domin saƙon yanzu gashi ta hanyar kafofi na zamani, saƙon na isa ko ina a duniya. Ɗaya daga cikin falala da neman Ubangiji kenan. Allah ka samu gode. To ina miƙa mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta Lahadi, kuma 12, in ban mance ba ko, ga watan Aljumada al'ula, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a cikin baka yau ranar 26 ga watan 11, 2023. To bayanan da kuka ji Muhammadu Awwal ibn Aqil Zakire yayi a matsayin shimfiɗa, bayanai ne masu nauyi, masu amfani, masu ƙwarin gaske, da ko a so muka tsaya a an samu karatu. To ni abin da zan ja hankalinmu a kai shine wato mu'amala irin ta rayuwar aure. Al-mu'ashara az-zawjiyya fi daw'i tashri'at al-islamiyya. Wato ya ya kamata miji ya rayu da matar shi. Amma kafin haka, shi aure ana ce da shi nikah, kuma ana ce da shi zawaj. Amma azawaj ya fi faɗi sama da nikah. In ka ce nikah, shine suka ce idkhalu shay fi shay, ka ɗauki wani abu ka saka cikin wani abu. Misali, da Hausa mukan ce kai dai mantuwa ta aure ka, ma'ana ta lazimci ka yadda matar mutum take lazimta shi. Sukan ce nakahatul hasa akhfafal ibil, wai tsakuwa ta auri kofatar raƙumi, saboda raƙumi da ya tashi taka ƙasa sai tsakuwa ta shige. Wannan shigewar suna kiransa annika, amma a ma'ana ta harshe. Sukan ce nakahal aina annawmu, wai barci ya auri ido, saboda abun ya haɗe. Amma idan ka ce azzawaj, to yana nufin wato haɗuwa ne, mata da miji haɗuwa suka yi. Shi yasa ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Aya mai lamba 49 kenan a cikin sura mai lamba 51, suratul Dhariyat. Duk abin da ka sani mun yi bibbiyu bibbiyu, shi ke nuna maka ashe akwai irin wannan abun a duk abin da ka sani. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, kaga aure ne. A cikin sura mai lamba 36, suratu Yasin, aya 36, 36 36, Allah ta'ala ci gaba. Allah tabaraka wa ta'ala, kafin ku kawo ta kenan, Allah ya nuna mana cewa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci abokanan haɗi, shine aure. Dukkanin auratayya Allah ya yi cikin duk abu da ka sani, daga abin da ƙasa take tsararwa, kai daga karan kansu, daga ma abin kaga aure ne. Idan ka ɗauki ayar da kyau, Subhanallazi khalaqa lazwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa ma la ya'lamun. Abinda ƙasa take tsirarwa akwai aure, ko mangoro akwai aure ciki. Kun san da wannan? Akwai wani masani na ilimin biology ana ce da shi Dr. Mendel a 1900 yayi abin da suke kira ilimin biology, ilmul ahya, suna kiransa cross pollination. Wato sai da yayi awo tsakanin wato shuka, an gane ko, da ake kira 'ya'yan biri irin na gona. Kaga yayi kama da kilili, masara mai aure mara aure. Mun yi ku cikin aure ne. Kenan komai da ka sani da aure. Idan ka kalli sama da ƙasa, ai akwai nau'i na aure ai. Suka ce domin sama ita ce kamar miji, ƙasa kamar matar aure kenan. Miji, subhanallah, shi ke ba da ruwan shi lokacin kwanciya tsakanin mata da miji. Ƙasa sai ta karɓi ruwan, la ilaha illallah, sai ta kumbura da shuka, yanda ita ma mace cikinta kan kumbura in Allah ya ba su haihuwa. Kaga nan an daidaita mu da shuka a layi ɗaya. Shi yasa ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine ambatakum, daga ambata yumbitu imbata, af'ala yuf'ilu if'ala. Mu da vegetable kingdom, al-mamlakatun nabatiyya, an samu bai ɗaya. Sama kamar namiji ne, ƙasa bace. La ilaha illallah. Wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Can cikin sura mai lamba 40. Yani aure na cikin komai. Hatta in ka shiga teku akwai aure. Kwarai. Akwai ruwan daɗi, akwai ruwan gishiri. Yace marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Subhanallah. Inda zaka hau teku, ni na hau ne, na hau sea wataran Port Harcourt kusa da Nambe, inda za ka ga teku malam ta saje da samaniya a iya ganinka. Da na ɗibi ruwan sun ji wallahi ruwan gishiri ne, ce sadaqallahu alazim. Domin ga ruwan gishiri ga ruwan daɗi. Haka idan ka hau teku a Lokoja a jihar Kogi, ka hau kogin, ni na hau ne, ni kullum nakan jarraba ne. Ga ruwan kogin Benue ga na Niger suna haɗuwa, amma Allah ya san iyaka tsakaninsu. Jalla fi ula. Yaltaqiyan amma la yabghiyan. Aure ne. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Masu shan ruwa da hannun hagu ku daina, annabi ya hana sha da ku daina, ku sha da dama. Ba mai ci ko sha da dama sai shaiɗan. Mu ba shaiɗanu ba ne, mu gyara do Allah. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka samu gyara. Malam, Allah shi ke da iko. Nan gashi ruwa na gishiri, nan ruwan daɗi, aure ne. Masana ilimin chemistry ko physics suke cewa da mu, atom, kun san atom? Atom da Hausa muna ce da shi kututi. Kututi shi ne fi komai ƙaranci, ba zai iya faskarwa ba, ina an faskara shi zuwa ga proton da electron da neutron. Shi proton sun ce namiji ne, yana da positive charge, kaga aure ne. Neutron neutral, neutrality. Electron mace ce. La ilaha illallah. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kaga aure ne. Idan ka shiga cikin al'ulumul geologiya, ilimin duwatsu, akwai aure ciki. Akwai dutse suna kiransa igneous da sedimentary da metamorphic, dukkaninsu aure ne. Ina fata an gane ko? In ka zo duniyar kaji akwai zakara, shi ne ango. Akwai kaza, amarya kenan, amma ba ɗaura aure ba, ba ka da matsala wurin. Kaga aure ne. Haka tsakanin godiya, matar doki, haka ne, da mijinta ingarma, aure ne.
La ilaha illallah. Kai hatta cikin shuka kaga a takeice, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kuma aure shine tushen ɗan adam. A cikin sura mai lamba 4 aya ta farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce mutane ku ji tsoron Allah wanda ya halitto ku daga rai guda ɗaya, shine babanmu Annabi Adam. Daga wannan rai ƙwaya ɗaya, jallin jal tallin tal ƙwallin ƙwal, ya halitto matarsa Nana Hawwa. Tsakaninsu wa baffa minhuma rijalan kathiran, ya yada mutane da yawa. Mu 'yan Afirka, 'yan Caribbean, 'yan America, 'yan Pacific, dukkanin mu tushe ɗaya ne a dalilin aure. Kuma 'yan uwa, duk haihuwa in ba ta aure ba ne, haihuwa ce mai ɗoyi, mai wari, ƙazamar haihuwa. Duk mutum ba shi da daraja in ba ta hanyar aure aka same shi ba. Duk mutum yana da darajoji guda biyar. Daraja ta farko, gaya mana mecece salsalarka. Duk mutum in ya rasa ɗayan abu biyar, ya rasa abin da ake kira muruwa da kamala da mutunci da kima. Farko sai ka tabbatar da nasabarka. Eh, ni ɗan wani ne, jikan wani. Ka tabbatar da nasabarka. Domin Allah ya faɗa a sura mai lamba 25, Al-Furqan, aya 54, ya ce ne wa ran faja'alahu nasaban qadira. Duk wanda ya rasa nasaba an cuce shi. Shi yasa musulunci ya hana zina da fasadi, saboda yana kore mutane nasaba. Dole mutum ya ce ni dan wani jikan wani ne. Duk inda ka zo neman aure aka ji kai ba dan aure ba ne, sai ka ji ana kyamar ka. Kuma gashi ba laifinka ba ne ya jama'a. Saboda haka na farko nasabarka, ka tabbatar da nasaba. Na biyu tarihinka. Na uku harshenka. Na huɗu addininka. Na biyar thaqafa ɗinka, wayewarka. Kaga wannan muhimmin lamari ne. Ƙasashen da suka bi sheɗin da zinace-zinace ke yaɗuwa yanzu, misali ana ba da rahoto cewa a America kawai, a billah, a shekara a birni ɗaya sai a samu 'ya'yan zina miliyan 1. To wannan ƙazantar suke so su kawo cikin ku gane, ko ta hanyar ilimin boko, ko ta hanyar shirme. Muka muna da addini, muna da Ƙur'ani, muna da Annabi Muhammad, muna da thaqafa, mu ne malaman duniya. Sai dai in mun zama masu arzikin kwarankwara ma an yanka saniya domin ka kaje juji kana tsantsantar kashi. Wani irin arziki ne wannan? Saboda ka ƴan uwa, aure kenan. Kuma aure yana da darajoji kamar guda huɗu. Ku ji su da kyau kafin na je zuwa ga mu'ashara, ya ake rayuwa da mace, yaya ke amarki, saboda ba girin girin ba ta yi mai ba a sanin macito sai miya ta ƙare an ɗaura aure. To ya ake rayuwar? Kar mu ji faɗa, kar mu ji rigima, kar mu ji an yi yaji ballantana barkono. A yi haƙuri, haƙuri ita ce magana. Zan zo kan wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan musamman matasa, hadisin ɗan Mas'ud, ya ma'ashara shabab, ku yi aure ya ku matasa. Matashi in yi aure aƙalla yana da fa'idodi kamar guda biyar, inda hali zan gaya. Kuma in za a yi aure ana son a samu abu guda tara. Namiji ya fi mace abu uku, ita kuma tafi shi guda uku, su haɗu kan abu uku. Na sha wannan magana a kai lokaci da yawa, ina kiransa tara ta aure. Amma kafin nan, aure yana da amfani ta fuskar siyasa. Ya danganta ga mai kafanci siyasa. A cikin Sahihu Muslim, kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum. Siyasa ita ce iya tafiyar da rayuwa. Mutum ɗan Borno ne, ɗan Mafoni ne misali, sai je ya auro Inyamura da ta musulunta. Me laifi? Ba laifi ne. To amma kalli yankin da ta fito, ita 'yar South East ce, kai kuma ɗan North East. Kun haɗu kawai a East East guda biyu ne, amma yankin ku da bambanci, a ɗorin kuka haɗu. To dole ƙila ɗabi'unta daban, halayenta daban. Iya haƙuri da ita da jure ma ɗabi'unta shi ake ci da shi siyasa irin ta rayuwa. Ku fahimci ma'anar. Saboda haka aure Yana koya maka iya tafiyar da mutum. Za ki jure ma halin shi, ke maka. Wannan yana cikin mu'ashara. Amma na faɗin fa'idodin aure a mataki huɗu. Muna kiransa wato ahammiyatu zawaj siyasiyya. Na biyu, akwai ahammiyatu zawaj ijtima'iyya. Aure na da amfani ta fuskar zamantakewa. Inda wani malami zai taho wannan unguwar, gashi da komai na kamala, amma kuma ba inda za a sauke shi sai a gidan aure. Amma ba shi da aure. Kuma ya taho da almajirin shi, almajirin ya taho da matar shi. Dan Allah, wa za a fara ba masauki a gidan aure? Ku ba arama a waje? A bar shi arama a waje? A haƙuri da gaske. Ai almajirin ya ci albarkacin mata, albarka kaza ka dangare ke shan ruwan kasko. Sai mu ci arama, kai haƙuri, ga zaure. A miƙo masa gurasa da biski, ya haƙuri. Kaga wannan shine ahammiyatu zawaj ijtima'iyyan, the social implication of marriage. Kaga zai shiga cikin gida saboda albarkacin aure. Na uku, akwai ahammiyatu zawaji iqtisadiyyan, amfanin aure ta fuskan tattalin arziki. Wanda ba shi da aure zai iya kashe kuɗi barkatai taitai, amma da zaran yana da mace zai tunanin cefane da kasafi, abincin safe, sabulu, man shafawa, kaza kaza kaza, zai shiga taitayin shi. Inda yana cin balangu yadda ya ga dama a waje, in ya ci balangu ɗaya biyu sai ya tuna gida. Kaga dole ya koyi abin da suka kira macro da micro economy saboda kulawa da gida. Kaga wannan shine ahammiyatu zawaji iqtisadiyya, the economic implication of marriage. Sannan aure na da amfani a mataki na huɗu, shine ahmad zawaj ruhiyya. Duk abin da ka sa a bakin matarka na abinci, kana da lada. Aure ba ƙaramin abu ba. Yanzu bari tambaye ku, idan mace babanta ya rasu, za ta yi masa zama makoki kwana nawa ne? Kwana nawa? Kwana 3. Amma miji za ta yi kwana nawa? La ilaha illallah. Wata 4 da kwana 10. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. A cikin Bakara 234, Sura aya 234. Waɗanda suke mutuwa cikin ku ko mazaje, matan su zauna wata 4. Allahu akbar. Kalli matsayin aure, an ba miji zan makoki na wannan adadin kwanaki. Yana maka muhimmancin aure. Baya halatta ka ga jikin ƴa mace a yanda Allah halitta sai kana da lasisi, sai da passport, shine aure. Ba ka ba kai fasikanci, ka zama lalatacce. Allah ka tsare maka, kare mu. Wannan ya isa ya nuna maka. Kai ka ɗauki misali, an taɓa wani shugaba na America da aka same shi da wata yarinya, saura kiris a tsige shi, aka ce baka da mutunci, ka shugabanci America a ganka da mace a hotel. Kun san wa nake nufi? Clinton. Abin da ya faru misali, shi da Monica Lewinsky misali, da mata shi ce da ba da ba misali. Na fata an gane ko? Saboda haka aure muhimmin abu ne. To shikenan, ya ake neman aure? Ya kai istikhara. Kada da ka ga mace kawai ka ce kana so, ka ba Allah zaɓi. Saboda mai yiwa kai kana so abun Allah baka sani ba, saboda wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Istakhirillah, kai istikhara, ke ma ki istikhara. Wannan muhimmin abu kenan. Na biyu, a gamsu da halayenta, kai ma da halayenka. Abu ne mai kyau a sami abin da ake kira tawafuq. Na'am, kuna kan addini ɗaya, aqida ɗaya, mutunci ɗaya, kamala ɗaya. To sannan aka je neman auren kuma, kar a je neman aure a yanda shari'a ta haramta. Ka je kana taɗi da mace 12n dare, hada la yajuz, ba mutuncinka ba. Ko ka ɗauke ta a mota kana yawo da ita a gari, ai an ce zan aure, to ai ce aka yi an ce an yi auren ne tukun? To wannan laifi ne, yana zuda maka mutunci. Sannan kuma in aka zo tattaunawa, ku tattauna abu da ya shafi mutunci. Kar ku zo kuna tattauna shirme kawai. Sannan in zaka je taɗi, duka duka kar ka wuce minti 30 da 'yar mutane. Duk mutum in yana da fasaha zai iya zuwa ya yi taɗi da wanda zai aura, duka duka minti 30 ya isa. Ka ƙare advertisement, ba talla ba ne?
Ka ƙara tallata kanka, ni ɗan wani jikan wani mai kakawa ne, ko a so ko a bani in tafi. Magana ya ƙare, amma ka tsaya kana ta wani surutu, ai kaza, ya akhil karim. In dai mutum ba wani irin kidahumi ba ne, bai san me zai faɗa ba. Minti 30 ya isa misali. Waɗannan su muke kira yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne, menene a ina ne. Ina fata an gane ko? To bayan an ɗaura aure ana kai mace ɗaki ta hanya uku. A bisa sunna, ko dai iyayen mahaifiyarta mata kenan su kai ta ɗaki, yadda aka yi ma uwarmu na Aisha, mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, matar shugaban gaskiya gaba ɗaya, Annabi Muhammad. An kai ta ɗaki, aka ce, ya Rasulullah, ga matarka. Matan da suka kai ta cikin adabu zana Sheikhul Albani, Annabi ya ɗauki ainihin madara ya bata, tana jin kunya. Ya ce da matan, ku karɓa ku sha. Suka ce, wallahi mun ƙoshe. Ce, a kar ku tara ƙarya da yunwa, ku karɓa ku sha. To in an kai amarya ɗaki, to an raya suna ‘yan uwan iyayenta mata su kai ta ɗaki. Wannan shi ya fi. In ba a yi ba, ba mu ci haramun aka yi ba, sai dai tuwon girma miyan shi nama. Amma in ba naman ba an ci ba, amma baka more ba to. Morewa shine ‘yan uwan iyayenta mata su kai ta ɗaki. Ya kamata mu sani, ba al'ada za mu ba. Al'ada in mai kyau ce a yi ta. An gane ko? In ba ta da kyau a ƙyale ta. Ɗaya kenan. Na biyu, ko babanta ya kai ta ɗaki. Yanda Sa'idu ɗan Musayyibi ko Musayyabi ya yi ma ‘yarshi. Almajirinsa Abu Wada'ata wata ran a Madina. Ya ce, Abu Wada'a, ba na ganin ka a majalisin karatu. Ya ce, gafata malam, mata ta ce ta rasu. Ya ce, ah, kenan ba ka da aure? Ban da aure. Ya ce, to zan aura maka ‘yata. Ya ce, ni malam, ma'ana har na isa na auri ‘yar Sa'id. Saboda a lokacin Abdulmalik ibn Marwan ya nemi Sa'id ya aura ma ɗan shi Walidu aure. Ya ce, wallahi ba zan ba shi ba. Aka ce, ya Sheikh, Ibnu Amir al-Mu'minin, takrahu an tuzawwija ibnatak? Ya sarkin duniya. Ya ce, ba mulkin nake kallo ba. Ba na son ‘yata ta shiga cikin ƙasƙanci. Ba don kuɗi suke kuma abin duniya ba. Ya kalli addini. Shi yasa Alhassan ya ce, zawwij ibnataka min taqiyyin, in ahabbaha akramaha wa in abghadaha la yadhlimuha. Aurar da ‘yarka ga mai tsoron Allah, in ya so ta zai mutunta ta, in ba ya son ta ba zai zalunce ta ba. Ya ce Abu Wada'a, wallahi saboda talaucin Abu Wada'a, in ya kwanta tabarma na mai zane a jiki. Amma ka Sa'id ya ɗauke bashi. Abu Wada'a ya tafi gida, sai ji kamar kanshi zai juya. Wai da gaske ni ne kuwa? Ni ne? Eh, kai ne, Allah ne baka. Ya ce, da wani da wani ku zo, ku shaida na aura ma Abu Wada'a ‘yata. A lokacin yana azumin nafila shi Abu Wada'ata. Ya je yana ɗan zai buɗe baki sai ya ji sallama. Wane ne? Ce Sa'idu ne. Yana buɗe wace, ga amaryarka, na tafi na barku. Kaji automatic. Al'automatiki. To kaga wannan na biyu kenan. Sai baban ta ce, to kar ka taɓa ta, ka bari sai na gyara ta tukun. Mata tsafta, mata ƙunshi, ta fita tsaf tsaf. Irin adon da ake ma amarya yau, ai ba laifi ba ne. A ƙamsasa ta. Na'am? To kaga wannan me nake cewa, babanta ne ya kai ta mai ɗaki. Na biyu kenan. Na uku, ko shi angon da kanshi ya ɗauki amaryar shi ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi. Misali, yana aiki ne a Abuja ko a Lagos, an ɗaura aure, yalla, ku ba shi matar shi su tafi. An ɗaura aure, ya ɗauke ta su hau airport su kama hanya. Waɗannan su ne hanyoyin da, kuna ji na, ake kai mace ɗakin miji.
To bayan ango ya je ɗakin miji, sunna ita ce ya ɗora hannun shi a goshinta. A daren farko da zai je ga matar shi, ya ɗora hannu a goshinta, ya ce, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Sunna ke. Ya bata madara ta sha, su sha. Wasu malamai suka ce ko da ba madara ba ne, wani abin sha da ya sunna shi ne. Kaga musu muke maraya sunna, saboda wa ma atakumur rasulu fakhudhu, a cikin suratul Hashr aya ta 7. Sannan suna na cewa su yi wasa kafin kwanciyar aure. Wannan karantarwa addini dole mu bayyana shi a sani. An gane ko? Sannan al'adu da ake yi, ban san ko nan yankin Borno ba, can ƙasar Hausa ga ai akwai ƙawayen amarya, akwai 'yan sayan baki. Kuna yi nan? Kuna yi? To wallahi ku yi kafa kafa. Yawa. A bakar al'ada, dan baka zan kira ta, wai garin sayan baki yanda wasu ke yi, sai ga wai abokanan ango, a billah, wannan ai maguzanci ne, sai su taba jikin amaryar, wasu sai ta yi dariya ta kuma ce yayi an sai baki sai ba da kuɗi. Wannan ai ba musulunci ba ne. Musulunci ya zo ya tsaftace shirmen da ake a da. Sannan sai aka yi ta ɗaki, kuma shi angon wai sai a raka shi. Ina gaya muku abin da ya faru a da ne, albarkacin karatu an daina wannan shirmen, kuma ya kamata dole a bar shi. A raka shi ɗaki, kuma sai an je shiga ɗakin kuma sai ya dage, ni wallahi ba zan shiga ba. Kuma ƙarya ne, yana son shiga. Ayi ayi ce ni ba zan shiga ba. Can sai a tura shi, sai a kulle ƙofa. A to ka fito mana inda gaske kake. To kaga wannan abin da nake cewa al'adu ne marasa kyau. Al'ada in mai kyau ce, mai laifinta? Misali kuna maganar sisin gwal, wanda ya zo daga Kano sai ce menene sisin gwal? Sun ce al'ada ce ta Borno, kuma ba laifi ba ne in mutum ya ga zai iya. Adatul baladi kasunnati suka ce, al'adan mutane in mai kyau ce kamar sunna ne, ya danganta ga ability, in zan iya zan iya, ba za ka magana ta tsari. Na fata an gane ko? Wannan su ne hanyar da ake kai ainihin mace ɗaki. Imamu Shu'ba da ya aure, aka ce da shi, ya Imam, yaya iyalinka da ka ce yau shekara 20 da aurenmu? Wallahi ban taɓa gitta mata kara ta tsallake ba. Mace ce muti'a, taqiyya, khashi'a, qawwama, sawwama, mai yawan azumin nafila, mai yawan qiyamul layl. Ran da ta zo ɗaki na sai ta ce, gaya min abin da duk baka so, saboda na zo ibada ne, abin da baka so in kiyaye. Ta ce da Allah ya ga dama da wata ce matarka a ƙasarka, ni ma da wani ne mijina a ƙasar da dan garinsu daban-daban. Sai dai walakin wa kana amrullahi maf'ula wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ga min abin da baka so. To wannan muhimmin kaga nan ta shimfiɗa hanyar mu'ashara kenan. To mu'ashara tsakanin mata da miji ga su kamar haka. Lamba ta farko, in ana son mu'ashara ta yi kyau, kai miji ka tsarkake zuciyarka, ya zama auren nan ibada kake yi, ba abu ne na wani morewa na ɗan ƙaramin lokaci. Aure ne aka yi mutu raba, an yi kenan dindindin, ba a fata a rabu sam. Ku yi burin Allah ya haɗa ku a aljanna. Amma abin da zai tabbatar da wannan irin mu'amalar da kuka yi ma junanku, wa ashiruhunna bil ma'ruf, tun cikin suratu. Abu na farko kenan, a tsarkake zuciya, ba wai don isa ko alfahari aka yi ba, kar a kawo wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, mu'ashara mai kyau, ku fahimci juna. Halinta daban, naka daban, abin da take sha'awa daban, abin da kake sha'awa daban. To ku fahimci junanku. Duk tafiya, ko daga nan za ku yi tafiya zuwa ko ina, ya kamata ku haɗu akan wani abu guda. Misali, za ku tafi umra, za ku tafi hajji daga ainihin Maiduguri. Shugaban tafiya wani kai ne wani. Ya ce to tun da kun ce ni ne shugaban tafiya, kada wanda ya tsaya cin abinci a wani wuri sai na ba shi umarni.
A ganin fahimtar juna ne. Inda za mu tsaya mu sha mai wuri kaza ne. To in an yi ma rayuwa irin wannan, gidan aure kamata a yi wannan. Wance gashi Allah ya haɗa mu, gode wa Allah. Ku tashi ku yi sallar nafila, na mance in faɗi wannan, a daren farko ku yi sallar nafila. Ku roƙi Allah, to ga kaza kaza, ga tsarin rayuwa. La'alla wasu abubuwa ƙila babu laifi ka ce ƙila ne mutum ne mai fushi. Ƙila ki ga na fusata, ki kasa gane, ki ga ki haƙuri. Ba wani abu ne. Wannan ba laifi ne kai bayani. Ni mutum ne, ga irin abin da nake so na ci. Ga ɗabi'ata. Wasu malamai suna ganin babu laifi ka gaya matar, tunda zama ne na addini. Zai yiwu ka ɓata mata, zai yiwu ta ɓata maka. Ina fata an gane ko? Hausawa sun ce zo mu saba, zo mu saba, ko zo mu zauna, zo mu wannan shi fi shahara. Ba fata ake ba, amma ku yi ma juna bayani. Ga yanayi na, ga kaza kaza, ce to masha Allah, an fahimci juna kenan. Wannan muhimmi ne cikin mu'ashara. Na uku, wato ku yaba ma juna kan ku ringa sanin alkhairin juna. Wane auren namu shekaru aro aro baka taɓa ɓata min rai. Na same ka mutum mai murmushi, mai kyawun hali, ka mutunta iyaye. Ina godiya da Allah ya sa kai ne mijina. Ita ma ta ce na gode, kai ma ka ce na da Allah ya sa ke ce matata. Wannan muhimmi ne a rayuwa. Ta yi ma girki, ka mutunta girkinta. Ka haƙura da cin abincin waje, ka ce zan je gida in ci abinci. Mace ta ƙi jinin ta sha wahala ta shiga kicin ta yi, sannan ka ƙi cin abincinta. Ba kyau. Abu ne muhimmi. In ku da dalili, wance zan je waje, zan je in ci abincin walima, ki haƙuri in na dawo ciki na a ciki. Wannan muhimmi ne a samu irin wannan. Na nawa kenan? Kuna bi na kuwa a lissafi? Na nawa kenan a mu'amala ɗin? Ku ga min na farko mai nace, don haka nake ne. Na farko mai nace? Tsarkake niyya. Na biyu fa? Fahimtar juna. Na uku fa? Wato nuna godiya, kimanta juna. Na huɗu cikin abin da ke tabbatar da mu'ashara ta ɗore, girmama iyayen juna. Ƙwarai, kar ka kira babanta da sunan shi zanƙalƙal. Ke ma karki kira nashi iyayen da suna zanƙalƙal. Dinga ce Alhaji, ko da sun rasu, marigayiwa ne, babanmu, ubanmu. Domin kai yanzu ka zama ɗa a gidansu, ita ma ta zama ‘ya a gidanku, an zama ɗaya. To ku ringa mutunta iyayen juna, yana matuƙar taimakawa mu'ashara ta aure ta yi kyau. Na huɗu kenan ko? Ina son ku ga min lokacin ya riga tafi. Na biyar cikin abin da ke jin mu'ashara, lalle ku sa neman ilimi wani abu wanda yake na dole a aurenku. Misali, idan ɗalibi ne na ilimi kai, daren farko ga yawa matarka, ina so daga nan kila kafin Allah ya ba mu rabo cikin Bulughul Maram ya zamanto mun sauke biyu cikin ukun Bulughul Maram. Ita wannan idan kana da ikon karantar da ita ke. To ba zan iya ba ba. Ita ai yanzu hanyar karatu na da yawa. Karatun nan dole ne, shine jigon rayuwa. Ba za a yi zama na jahilci ba. Muhimmi ne ka karantar ko ka sa ta a islamiyyar da ake yi, ko da dama ta karanta musulunci. A taƙaice dai karatu ya zama shine jagoran gidanku. Saboda idan babu ilimi, jahilci. Idan ko matarka ta fi ka ilimi, ta koya maka mana, menene laifi? Wanda zaka iska matarsa hafizar Qur'ani kuma ta koya mai, laifi ne? Ba laifi ba ne. Da arziki a garin wani gara a garin ka, inji masu magana. Wannan yana taimaka ma ainihin mu'ashara ta aure ta yi kyau. Kuna fahimta ta? Sannan kulawa da lafiya. Yau da gobe jiki zai yi tsami, ciwon kai ba daɗi. Ka yi ƙoƙari ka taya ta hatta girki, ka shiga kicin in ka iya. Yanzu da Allah ku yi haƙuri, barin tambaye ku. Masu aure cikin ku, tsakaninku da Allah, nawa suke taya matansu girki?
Kana cikin saboda Allah malam. Barakallah. Allah ya ma albarka. Sai wa baya ga shi kuma da wani malami sai. Allahu akbar. Masha Allah. Hada kai maku? Wallahi ina tabbatar muku muhimmin abu ne a rayuwa. Ka taya matarka girki in ka iya, wani bai iya ba ne kare musu ba shi sa ba zai ba. Amma taya su misali shara a gida in ta kama, dan aiki sama sama, ko wanke kayan yara. Menene laifin nan? Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Muhimmi ne. Ibn Umar yakan yi ado ya fito yana kanshi, yakan ce wance ce ta shafa min turaren nan. Sai ce innahunna yashtahina minna ma nashtahi minhunna. Ai mata mu suna sha'awa su ga mu tsaf tsaf kyam kyam cikin ado, ba kamaja kamaja ba, yanda muke buƙata mu gan cikin tsafta. Mu'ashara kenan. Ka ɗauki hadisin nan tabbatacce, hadisin ɗan Abbas a cikin Bukhari da Muslim. Manzon sallallahu yake cewa in ɗayan ku ya ci abinci, idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha. In ɗayan ku ya ci abinci, kada ya wanke hannu sai ya suɗe yatsa ko ya bayar a suɗe mai. Tambayar a nan, wa zai suɗe maka? Matarka. In ba zama lafiya ba za ta suɗe maka ba. In ka sa mata sai cizo. To amma inda mu'amala mai kyau fa, ka ce mata habibati, yani asbu'i, wato abu ne, aure ba abun wasa ba ne fa, mu'amala ce. Yana daga cikin mu'ashara na 10, in zai yiwu, ina jin ba na 10 ba kenan, wato yawa at-tazawur wa ziyarat. Ɗauki matarka a mota ku zaga gari, ku je store, shopping complex, shopping mall, ka ce ki je ki ɗauki duk abin da kike so, amma sai ka yi mata iyaka, kar ki wuce 50,000 don Allah. A gaskiya ne, in ta ɓaro maka 200,000 ku fara ce wallahi ni ban saki ba, ka ce ba ka ce ba, sai ka ce ki ɗauki abin da zan iya. Wallahi yana da matuƙar daɗi. Ka ɗauke ta a mota ku je Damaturu ziyarar dangi, ko ku zaga unguwannin Maiduguri, a je a sada zumunta. Wannan ɓangaren mu'ashara ne mai kyau. Ina fata an gane ko? Daga cikin abin da ke gyara mu'amala, ringa cin abinci tare. Wallahi ku jarraba wannan. Har akwai angon da misali aka daɗe a aure, kullum takan ce, yakan ce ni ba na iya cin abinci a gidana in ba da wance ba, sai in na yi tafiya ko babu hali, zuba mana muke mu ci tare. Wannan muhimmi ne, yana ƙara danƙon soyayya tsakaninku. Amma lokaci baya yiwuwa saboda zuruf na tafiye-tafiye da abin da ya kamata, amma muhimmi ne a ce haka na kasancewa duk ababin mai al-mu'asharar zawjiyya. Sannan abu na gaba, ka tsare mata mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Ina maimaitawa: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskan, dole ka bata matsugunni, gida ƙerarre na mutunci, gwargwadon iyawanka da halin kake da shi. Shine maskan, shine mi'ara ta farko. Na biyu, mat'am, abinci na mutunci. Ba ma tare da fuqaha'un da ke cewa wai in mutum ya auri mace ya ciyar da ita gwargwadon yanayin gidansu. Wai idan iyayenta talakawa ne, in ta zo gidanka ka bata abinci a talakanci, ai ta bar gidansu ai. Ana kallanta ne da irin status ɗinka. In kai miloniya ne, ta ci abinci miloniya. Karka ce a gidanku kai talakawa ne zaki ci kanzo. A'a, ta yi bankwana da kanzo wallahi. Tunda ta zo gidanka, in ba haka ba za ka yi zalunci. Mat'am kuma, ke karki bukaci ya baki abin da ba shi da hali. Akwai matan da suke yaji saboda an ba su abinci, ai ni yanzu kwana 7 ban ci nama ba. Ki haƙuri mana. Allah shi ke takura ma bawa wani lokaci ya zata. Naman nan aya baya kin ci, yanzu Allah bai hore ba. Haƙuri abu ne muhimmi. Saboda haka cin abinci tare muhimmi.
Wanka ma tare ya tabbata a sunna, miji ya wanka da matar shi. Nana Aisha cikin Sunan Nasa'i suna wanka tare bayan kwanciyar aure, wankan janaba. Duk suna ta karantar da wannan. Arafton? Sannan daga cikin abin da ke kyautata ainihin abin nan, wato lafazi mai kyau, alkalamu tayyib, habibati misali, my darling, wannan ba laifi ba ne ka faɗi. Domin in baka faɗa ba, masu karuwanci suna faɗa a waje. Wannan kalma darling ko habiba ko whatever a gidan aure kamata a faɗa. Wa qulu lin-nasi husna. Ku gaya mutane mai kyau. Wata ce annasu? Matarka ana. Ita ce wa sahibu bil jam, da abokinka da ke kwiɓinka. Malamai suka ce matarka ta wadda ita ce ta bil jam. Yana taimaka ma mu'ashara ta aure. Na fata ana ganewa? Wannan ga wanda ke da mace ɗaya kenan. To ka ƙaro ɗaya, ran da za ka ƙaro, in ƙarowar ta zo, yi ƙoƙari ka gaya mata gida ɗin, wancan zan yi ƙari. To nan ne fa ake jan daga da wasu matan. Nan ne ganin bantan wambai. To amma kai mata magana mai kyau mana, wance zan ƙaro miki ‘yar uwa, masoyiya, abokiyar rayuwa. Ka ce kai ko? Mai agaji. Akwai matar da na samu labari ita ce ma ta yi jagorancin zuwa gidan wadda za a ƙaro ɗin. Ta ce idan kuka aura wa mijina ‘yarku, ta yi sa'an miji. Cikin mata 100 sai ka tona masu irin halin ko? Amma na Allah ba su ƙarewa. To amma wani lokaci laifin mazajen ne, wani zai yi ne saboda wai ya wulaƙanta ta. Akwai wanda na samu labari tana zaune kawai ta samu labari ga amarya an kawo. Wannan ai wulakantawa ne. Ba daidai ba ne. Kana son ka kunna wuta a gidanka kenan misali. Sannan bari in gaya ma 'yan boko, mu'ashara ta aure, mu ba mu da ra'ayin ka je ka auro wata kafira wai kirista wai ai to ai musulunci ya halatta mana aure. Kaga in aka ce ka auri kirista ahlul kitab, hikimar ita ce saboda nan gaba akwai yiwuwar aita musulunta. Ba haka ba ne? Menene fa'idan ka auro ta daga baya ta koma kiristanci, kila ka mutu ka barta da ta kwashe su zuwa ga ainihin coci? Kaga laifinka ne. Kuma mu'ashara ba za ta yi kyau ba a wurin misali. An fahimce ni? Yana daga cikin mu'ashara ta mata da miji, inda hali ka ba ta ma jari. Ƙwarai, ka taimake ta, ta dinga gudanar da harkokin neman kwabo, saboda bani bani yau da gobe sai Allah. Da gobe sai Allah. Babu laifi. In kana da hali, tana da shago a waje, ana zuwa ana mata harkar kasuwanci a Kano, a nan Maiduguri, a Dubai, wherever. Babu laifi. A sa ido akan dukiyarta. Kuna fahimta ta da kyau? Yana daga cikin mu'ashara ta aure, wato ya zamanto matan nan taka ka ringa neman shawararta. Ke kuma ki mai da'a, ki mutunta shi. Kar ki yadda wani ya zo ɗakin da kuke kwanciya sai da izinin shi. Ko da ƙanin mahaifi ne kuwa. Musan da wannan, in ba uba ba. Sannan idan ƴan uwan shi suka zo gidanku, ki mutunta su, ki kimanta su, ki haba-haba da su, ki saka musu fuska. Kar ki ɗauki kayan da bai baki ba, ki kyautar da shi, sai in ya baki izini. In ya baki lasisi shi kenan. Wannan muhimmin lamari ne. Kada kawo cefane a bar kayan cefanen a dangware a wulakance. Wannan ba mu'amala mai kyau. Idan misali ce je ki ɗauko min kayana, kar ki ce bari ki lalaba aljihun ko ya mance da wani abu aljihunsa. Mace ta kirki ba ta wannan. In ma kin samu ce ne abin da ka mance gashi misali. Abu ne muhimmi ki kiyaye masa idon shi, ki kiyaye masa hancin shi, ki kiyaye mashi kunnin shi, ki kiyaye mai cikin shi, ki kiyaye masa ainihin tsiraicin shi. Me nake nufi? Kiyaye mai ido kare ga abin da bai kamata ba game da ke, shine kiyaye masa ido. Kiyaye mai kunne kare ji abin da bai kamata ba game da ke. Kiyaye mai ciki karki bar shi da yunwa lokacin da yake buƙatar shi, amma kai kuma sai ka kawo cefane in time.
Ki kiyaye mai tsiraici, kada buƙatar kwanciya ta mu'amala aure ki juya mai baya. Wannan muhimmin lamari ne. Zantuttukan da suke ƙarƙashin yawa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an. Can cikin suratu An-Nisa. In ma kun ƙi su, akwai yiwuwar abin da kuka ƙi ya zamanto alkhairi ne. Sannan ku ringa tashi kuna tsayuwar dare kai da matar Allah. Ku sama kanku timetable na karatun Qur'ani. Ku zauna kuna ma musaffa tare in zai yi. Wani cikin haddace Bakara to mu yi bita tare. Me kika haddace na to shi kenan ku dinga. Ku sama kanku wannan a gida. Wannan muhimmin lamari ne. Idan mai gida ya dawo, karki fara tarban shi da matsalar gida. Dama ba kaza, ba kaza, karki saba da wannan. Ki bar shi ya zauna, ɗauki kayan shi, in malami ne karɓi littafi ki aje. In daga ofis ne, ɗauki jakar shi misali. Daga kasuwa, a taƙaice ki fara masa maraba tukun. Kar ki kuskura ki fara ka masa matsalar gida. Dama gas ya ƙare. Dama ba magi. Da ya za ki dinga masa ba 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 da yawa haka? Babu daɗi, rashin hikima ne. Ki danna ma buƙatar sai ya ci ya sha, hankali ya kwanta, sannan ki bayan da ki masa bayani. Na fata kuna ganewa. In Allah ya baku ƴaƴa kuma, barakallahu fikum, in Allah ya baku ƴaƴa to an sake buɗe wata sabuwar ƙofa kuma ta tarbiyya. Aure na buƙatar haihuwa. Shi yasa annabawa suka roki Allah ya ba su haihuwa. Fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Can cikin sura mai lamba 19. Annabi Zakariya suka ce ya shekara 100 da wajen 28 ko naƙuda ba taɓa yi a gidan shi. Matan shekara 98, amma ƙarshe Allah ya gyara matar shi. An gane ko? Allah ta'ala ce me? Wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusaruna fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Sadaka samun haihuwa muhimmin abu ne. In kuka samu haihuwa to an sami wai ɗan iccen aure kenan, the fruit of marriage. To sai ku gode ma Allah kan wannan. A yi ma yara tarbiyya, a kula da su, suna mai kyau. An gane ko? A yanka musu rago guda biyu, rago namiji, in namiji ne rago biyu, inda hali, in babu hali ɗaya, in mace ce ƙwaya ɗaya. Shikenan. Kuma bayan kwana 7, lokaci ya riga ya yi. ‘Yan uwa, mu'ashara ta aure wallahi ita ce rayuwa. Mun ƙi jinin a ce an yi aure, ai aya suke ta. Yanzu matan da suke sakakko a birnin Maiduguri, ka san iyakansu. A yi aure rimi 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 a ce an yi saki. Ba ma son wannan abu ɗin. Duk Allah a ji tsoron Allah. A yi haƙuri, kai ango abin da zan gaya maka. Zan gaya maka abin da ni nawa surukin ubana ya gaya mini bayan na yi aure. Ya ce, Muhammad, abin da zan gaya maka, da ni da ƴashi da auren, kalma ɗaya zan gaya muku, haƙuri. Magana mai sauƙi. In an ce ko ka yi haƙuri, to ka san matsala ce a ƙarƙashi. Wasbir wa ma sabruka illa billah, wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Aya 127 a cikin 16. Ƴan uwa masu daraja da albarka, muna matuƙar godiya ƙwarai da kuka girmama wannan haɗuwa tamu. Ango, kai haƙuri, ka ji tsoron Allah, ka yi mu'amala mai kyau da matarka. Ke amarya, saƙo ya kai gare ki, ga mijinki ne, shugabanki ne, jagoranki, ki mutunta shi, ki kimanta shi, ku fahimci juna, kar wanda ya ji wani sirrinku a waje. Ku mutsuka komai a mutsuka, dakar daka shi daka tankaɗen tsakan gida. Kar kowa ya ji. Kuma ku mai da hankali ku mata da ƙawaye 'yan gutsuru tsoma da irin tsofaffin matan da muke kira gulma wuya. Akwai su, ke tun da kika zo atamfa nawa ya miki, ina ruwanki? To ku mai da hankali. Muna fata samari waɗanda Allah bai kawo ku wannan Fage ba, Allah ya kawo ku lafiya. Ku waɗanda kuke da auren, Allah ka ci gaba da taimaka mana wajen riƙe auren nan. ‘'Yan matanmu bayan Allah masu albarka, Allah ka tsare su, ka kare su, ka haɗa su da mazaje na gari. Waɗanda suke zaurawa musu ma, Allah ka ba su mazaje na gari. Muna tawassuli da irin wannan zama, Allah ka ƙara Maiduguri zama lafiya da jihar Borno da Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangiji, abin da ke faruwa a Gaza ko Gaza, Allah ka kai musu taimako da agaji. Zaluncin da wannan ƙasa ta Yahudu ke yi, Allah ka gani, Allah ka lalata makaminsu, ka ɗaiɗaita su, ka yi mana maganinsu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Jazakallahu khairan. Malam. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Malam ya ce da ya san Kanuri da Kanuri zai. Amma insha Allah zuwan shi na gaba zai yi da Kanuri.
Sai ka koya min tukun aiki. Ba sai ya koya min ba?
Kafin mu mika wa ango ya yi kalmar godiya, akwai sanarwa kamar haka. An buɗe sabon makaranta na malaman Azahar.